Fa wata sabuwa yayin da Jamhuriyar Nijar ta zartar da doka da ta bata ikon shigar da mutane aikin soja. Tarkashi. Gwamnatin mulkin soji ta Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani ta zartar da wata doka da ta bata ikon shigar da mutane aikin soja domin yaƙar ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi da suka kame wasu sassan ƙasar. Dokar ta kuma baiwa gwamnatin damar karɓe kaya ko wani aiki domin taimakawa sojoji. Jamhuriyar Nijar, kamar makwabtanta Mali da kuma Burkina Faso, suna ƙarƙashin mulkin soji. Ƙasashe uku da suka fice daga cikin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wanda aka fi sani da ECOWAS ko kuma CEDEAO a Faransance, suka kafa tasu ƙungiyar, amma har yanzu sun kasa shawo kan matsalar tsaron su. Dokar ta ce dole ne 'yan ƙasa su amsa kira da zara an buƙace su su yi hakan domin kare ƙasar su. Ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana fama da hare-hare na ƙungiyoyi da ke da alaƙa da Alka'ida da kuma 'yan tayar da ƙayar baya shekara 10 da suka wuce. Masu sauraron mu, me za ku ce dangane da wannan doka wadda gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta gabatar da ita, wadda ta ba ta iko da damar wato ta shigar da mutane aikin soji? Wannan ba ya kasance cewa kenan dukkanin wani ɗan ƙasa ya zama dole a gare shi ya san horon soji, kuma za a iya buƙatar sa a koyaushe domin kare ƙasa. Shin za ka iya bayar da kanka domin ka kare ƙasarka daga dukkanin sharrin waɗannan masu tayar da ƙayar baya da 'yan bindiga? Ku bayyana mana a comment section. Za a yi fafatawa ƙarshe a gasar kokawar cin takobi a Jamhuriyar Nijar. Zakiru Zakari da Nura Hassan ne 'yan kokawar da za su yi fafatawa ƙarshe a yammacin wannan rana ta Lahadi 28 ga watan Disamban shekara ta 2025 a gasar takobin Jamhuriyar Nijar da ke gudana a jihar Tawa. 'Yan kokawar da dukkaninsu suka kasance 'yan jihar ta Tawa mai masaukin baƙi sun yi nasarar kaiwa wannan mataki ne bayan karawar wasan kusa da na ƙarshe da aka yi a safiyar wannan rana, inda Zakiri Zakari ya yi nasarar kada Mati Sile na jihar Maradi, yayin da shi kuwa Nura Hassan ya yi nasarar kada Shaibu Arji na jihar Maradi. Wannan da ya ba shi ne karan farko da ake samun 'yan jiha guda su zo matakin ƙarshe ba, domin kuwa a bayan nan jihar Dosso ita ma ta taɓa kafa wannan tarihi, inda Nura Hassan da Kadai Abdu da aka fi sani da Issaka Issaka suka yi karan ƙarshe. A yanzu dai abin jira a gani shine wanda zai yi nasarar lashe wannan gasar ta kokawar cin takobi, gasar cin wannan takobin na ƙasa karo na 46 a Jamhuriyar ta Nijar.